والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Nasiruddin Albani tarihin yana da tsawo, ba zan iya ba da shi yanzu ba, sai dai in baka shi takaitacce. An haife shi a ƙasar Albania a shekara ta 1914, shekara ta 1914. Yanzu muna 99, ya zama shekara nawa kenan? 80 da nawa? Shekara 85 yanzu shekarunsa a duniya kenan. Ya fara neman ilimin, yana nan yanzu haka da ransa a Jordan, yana zaune a ƙasar Jordan. Ya fara neman iliminsa a karatu da na tsari firamare kawai yayi, daga nan ko sakandare bai je ba. Ya fara koyon karatu a fannonin ilimi daban-daban a wurin malamai da dama, musamman daga wajen mahaifinsa, tunda babban malami ne da ya karanta shari'ar musulunci a jami'ar Dimashka. Rikice-rikice na siyasa ya sa babansa ya hijira, suka taso daga Albania can cikin ƙasar, ɗaya daga cikin ƙasashen Turai ta gabas, suka dawo Syria cikin garin Dimashka, a nan ya girma. Bayan ya tasa kai ɗan shekara 20 yana koyon karatu, sai ya fara neman ilimin hadisi. Tun daga lokacin yake bincike akan ilimin hadisi da rubuce-rubuce har zuwa yau. Kuma yana da mashahuran littattafai da ya yi waɗanda galibinsu ba a buga su ba. Akwai silsilatul ahadisu sahiha, jerin hadisai na annabi ingantattu, waɗanda ya tara hadisi daidai har guda 10,000, kowane sifili dubu hadisi 500. Ba kawai hadisin zai kawo ba, sai ya kawo suwaye marwaitansa, ya aka yi ya zama ingantacce, a cikin wannan littattafai za ka same shi ya baka reference. Karkashin hadisi ɗaya wani lokaci sai ya shafi uku, huɗu, biyar, shida, sama da haka. To wannan silsilatul hadis sai ya kowane sifili ɗaya hadisi 500, akwai littafi na ɗaya har zuwa na shida. Kaga hadisai 3,000 kenan suka fito, 7,000 ba su riga sun fito ba, ba a buga su ba. Sai kuma silsilatul hadis da'ifa, taron hadisai na ƙarya da zaifai da ake jingina ma annabi, su ma 10,000 ne. Su kuma sifili na ɗaya zuwa na biyar, kowane sifili shi ma hadisi 500. Sauran suna nan ba su riga sun fara kammala fitowa ba. Ga kuma littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil. Akwai littafi cikin fikihun Imam Ahmad bin Hanbal da ake kiransa Manarus Sabil. Tara hadisi aka yi na annabi sallallahu alaihi wasallam da suka shafi hukunce hukunce tun daga alwala, tsarki, wanka, kiran sallah, sallah din kanta, aikin haji, azumi da sauransu. To hadisan haka kawo su ba tare da bayanin inganci ko rashin inganci ba. Shi sai bi su kowane hadisi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, kowanne ya faɗi matsayin hadisin, inda ingantacce ne ya faɗa, in da'ifi ne ya faɗa, me yasa ya zama ingantacce, me yasa ya zama da'ifi. Ƙarƙashin hadisi dai sai ya shafi 10 wani lokacin. Wannan Irwaul Ghalil juz'i daidai har guda tara ne tare da faharis ɗinsa, mabudin littafi ke. Ga sifar salatin nabi wanda ya kawo siffar sallah annabi tun daga kabbara har zuwa sallama. Ga hijjatun nabi da muka faɗa da su. Ga ko manasikul Hajj wanda ya yi summarizing na littafin sifatun hijjatun nabi din. Ga kuma summarizing din da ya na sifar salatin nabi shi ma. Littattafansa dai gaskiya ba za su kirgo ba, suna da matuƙar yawa. To sai yau jami'u sagir da da'ifu sunan ɗin nan duk yayi aiki a kansu. Shekara 60 aiki ɗaya kenan, ayyukan hadisai kan annabi, kan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, rubuce rubuce, wallafa, talifi, menene. Wato neman ilimin sa zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Akwai babbar labirari da ke garin Dimashka. Shi da ma sana'ar sa gyaran agogo. Idan ya je gyaran agogo ya samu abin da zai ci na sati ɗaya, sai je tare a labirari, sai kuɗin sun kare. Sai da zanto ma an ba shi safayaki, duk makullan abin da suna hannunsa, an riga an amince da shi kawai. Saboda nan ne wurin kwanansa, nan ne wurin yininsa, wani lokacin sai ya yi kwana 5, wani lokacin a nan wurin. Musamman kan ilimin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi tafsiri, aqida da sauransu. Saboda haka Sheikh Nasiruddin Albani a dai mutanen da suka fito yanzu a sararin duniya, waɗanda suka fito musamman da suke ɓoye ba, a zahiri dai ba a samu kamar sa ba da shaidar duk duniya. Da wuya ka je labirarin da ba littafin Nasiruddin Albani yau a ciki. Kuma wani abun sha'awa shine, wato turawa irin wanda suke musulunta kusan.
Waɗannan littattafan nashi na kasa kasa, Sifatu Salatin Nabi da mere, duk sun fassara su zuwa cikin harshen Turanci. Akwai ɗalibin da tare muka fara karatu da shi a Madina, ya zo baya jin Larabci, ya koyi Larabci cikin shekara 1, 2, sannan ya fara digiri course ɗinsa. A cikin wata shekara bayan mun yi hutu na sati 2, cikin sati 2 ya fassara wani littafi daga cikin littattafan Sheikh Nasiruddin Albani. Da ya je hutu garin su kuma ya ɗauki nauyin bugawa ya zo mana da shi. Mutumin Ingila ne, wato za su baka mamaki ƙwarai da gaske himmarsu da abun nan ɗinsu. Sun tashi abu ba kamar mu suke ba, kawai an shiga ne kawai za a yi. To gaskiya littattafansa da dama sun yaɗu a duniya. Ina jin a cikin littafinsa na makaranta Sifar Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin darasin farko na wannan littafin na yi mukaddima game da rayuwarsa. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibansa kuma ya yi littafi 02, Hayatul Albani, rayuwar Sheikh Nasiruddin Albani, wani Muhammad ibn Ibrahim Shaibani. To wannan dai shine abin da zan iya faɗa. Mutum ne kuma da ya yi hijira daga ƙasashe daban-daban. Farko kaga hijiran farko babansa ya taho da shi Albania, daga Albania zuwa Syria. Bayan ya girma a nan gurin ya zama babban malami, ya shahara da rubuce-rubuce da wallafe-wallafe, aka yi ta samun tashin tashina tsakanin shi da gwamnati. Ya zo ya karanta a jami'ar Madina, ya gama da matsaloli tsakanin shi da sauran malamai yan uwansa, waɗanda waɗansu suka kai karan shi ga hukuma cewa shi mutum ne dan juyin juya hali. Wannan ta sa da ya tafi hutu aka soke karantarwarsa, aka ce da yana da izini duk shekara in ya ga dama ya zo ya umara ko aikin hajji ya tafi. Daga can gurin kuma aka matsa masa, gwamnati ta matsa masa a Syria, ya tashi ya tafi Jordan. Daga Jordan abu ba daɗi ya sake koma Syria. Ya yi ƙoƙarin zuwa Lebanon, ana rikici da menene ya kasa. Ya yi ƙoƙarin zuwa Pakistan, nan ma bai samu dama ba, inda duk ko ina dai zaman hijira ke yanda a ƙarshe dai yana Jordan din. Labarin da ya zo mana na ƙarshe ƙarshe kusan shekara 2 kenan zuwa yanzu, an hana shi magana ko kuma dai an ƙyale ɗalibai, an hana ɗalibai zuwa karatu wajensa. Saboda duk abin da ka tambaye shi, shi dai kan komin zafin fatawa sai ya faɗe ta, ya saba kare saba ba shine abin da ya dame shi ba. Yana daga cikin abin da dukkan shugabanni na ƙasashen Gulf ba su ji daɗinsa ba, fatawarsa game da rikicin Saddam da su. Yace shi baya goyon bayan yadda suka yi hayar sojoji daga America ko da sauran ƙasashen Turai, dan annabi ya hana kai isti'ana da kafiri. Kuma shi baya goyon bayan Saddam kan abin da ya na cin zalun Kuwait. Kuma shi baya goyon bayan wani musulmi da baya cikin rikicin ya ce zai goyi bayan Saudiya ko goyi bayan Iraki. Fitina ce kawai, ka roki Allah ya kare ka daga sharrinta. Domin idan ka goyi bayan Iraki zaka je ka taimaka a zalunci, a kori masu gidaje daga gidansu, a mamaye dukiyoyinsu. Idan ka goyi bayan Amerika kuma kana taimaka kafiri kan ya je ya yaƙi musulmi. Waɗannan maganganu su ba sa faruwa a ƙasashen Larabawa. Ba za ka san haka ba sai in ka san mu, wato ba ƙaramin yancin addini muke ciki ba. In ka zauna yanzu misali da a Saudiya, ba malanta ba, ka gama digiri ɗin ka yi har PhD, ko da tofi kake ayoyin Qur'ani suna zuwa, baka da matsayin da zaka kira sallah ba ma kai wa'azi ba, tunda kai ba dan kasa ba ne. Kuma duk masallatai da ka sani duk akwai rajistar su a rubuce a wurin gwamnati da limaman da suke limanci a wajen. In za ka sanya darasi dole sai gwamnati ta riga ta baka dama. In baka samu permit ba daga gwamnati baka yi saka ba. Kamar nan ba yanzu mu sa Bulugul Maram mu kai, gobe in mun ga dama mu sa Fathul Majid, jibi mun ga dama yi kaza. Inda ma masu wa'azin zage-zage ne, in ma ga dama mu kama sunan shugaban kasa mu tura masa ashar. Amma dan mu ba masu zage-zage ne ba. Kaga dai a Najeriya kana da wannan yancin kai komai. To amma a can gurin ko sunan Sarki Fahad, ko hira kake da mutum kana jin tsoron ka ambaci sunan Sarki Fahad cikin hira kawai, ba zagin sa ba za ka yi. To Saudiya ita kuma nan ƙarshe ce, duk da haka dai za a barka kai addini, kuma za ka je ka yi masallaci kai kaza kai kaza. To kuma ka je wurin su Tunisia ko ibn nan ka gani, wanda ka je masallacin ma zuwa sallan jam'i ma sai a rubuta ka cikin ana jin tsoron kar ka zama dan ta'adda, jam'i ba kawai. Haka ƙaramin yancin addini muke da shi ba nan gurin. Ka yi yawo sauran waɗansu ƙasashe ka je ka gani, kuma ƙasashen musulmi shine babban abin mamakin ƙasashen musulmi: Syria, Tunisia, Algeria, Libya, ai ba ma lalacewa irin waɗannan.
Ba lalacewa irin waɗannan. To ga taki dama su wannan ai faɗa da addinin ne gaba ɗaya. Su kullum so suke wai Turawa su yadda cewa ita Taki tana cikin European country, abin da suke so. Su kuma Turawan sun kiyarda, sun ce tsayar shi ne ku musulmi ne, ko da kun ce ba za ku sa ba musuluncin a cikin constitution dai tarihin ku dinan ku musulmi ne ba Kirista ba ne, shine matsalar. Allah rufa mana asiri. Da haka Sheikh Nasiruddin Albani gaskiya na cikin nadiratu zaman. In mutum ya san tarihinsa ya san idan kana karanta littattafansa zaka san cewa kyauta ce kawai daga Allah, Allah yawa wannan zamani. Mutum guda uku ɗin dama da suka fito a zamanin nan ba kamar su: Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ji kansa da gafara, sai Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen. Duk an riga an sallama musu a fagen da suke kai. Yana da aure mana, yana da yaya, yana da abin nan, yana da yaya maza da mata. Zai zauna ne ahlus sunna ba zai aure ba? Ka san ba zai yi ba. Eh, na ce me?
Cewa ya ce Ibn Hajar tun bayan rasuwar ba a haifi wani kamar sa ba, inda ba na
Ne.
Ya zama kuɗin sa abu. Ban gane ba ni zan kama.
A to me alaka da wancan da wannan? Ba su da alaka. Ina maka maganar a malamai da suka fito yanzu a duniyar yau na zahiri, ba musan wanda suke koye ba, ba kamar sa. Me alaka shi da maganar shi kuma da Ibn Hajar? Ibn Hajar a wannan zamani yake yau shekara wajen 800 da mutuwa. Ka gane yanzu ku?
Assalamu alaikum. Kuma shi malam ne, shi malam Nasiruddin Albani shi ya magana kan Ibn Hajar. Ba wai shi wanne bane magana kan Nasiruddin Albani.
Wancan ba ta farko ya wadatar. Yake cewa wannan mai tambaya ta gaba kenan, waɗansu sukan tafi Makka kafin aikin hajji sai su zauna har lokacin aikin hajji ya musu a can. To hukuncin su kenan ya zama mutanen Makka su ma za su ɗauki ihrami daga cikin garin Makka? Kwarai kuwa. Misali idan mutum ya tafi garin Makka zai je zauna yana jira lokacin aikin hajji ya aikin hajji, hukuncin sa hukuncin dan Makka, zai ɗauki niyya daga cikin garin Makka. Wannan yake cewa ka ce mace ba za ta yi tafiya ba, ni fa ba ni ne na ce ba, annabi ne ya ce. Annabi ya ce mace ba za ta tafiya ba sai da muharraminta. To muharramin nata za ta iya tafiya da shi ko da bai balaga ba? A dole sai baligi mai hankali. Waɗansu malaman suna nuna yaro mumayyizi ma za a iya tafiya da shi, amma yaro mara hankali ba za a tafi da shi ba, in za a iya masa wayo. Amma idan mutum mai cikakken hankali ne, mai mutumin kansa ne, kaga shi ne ya halatta tafi da shi. Wato kullum ku rinka lura, shi kai to magana yadda take yana da muhimmanci. Idan aka ce malam wane ya ce kaza, tare da cewa abin da ya karanta hadisi ne, wani kila wanda baya kimanta wannan malamin sai ya kare ta hadisin annabi dan ya an ce malam wane ne ya faɗa, tunda an ce malam wane ya ce. Amma idan aka ce ka ce annabi ya ce kaza, to kaga dole in zai kare ta ya san ya dan taka birki. To wannan shine abu, kullum zaka hikaito magana ka hikaito ta yadda take, tunda abin da muka karanta littafi ne, kowa na hannunsa, kowa zai iya riƙe ma hadisi lamba na kaza ne, annabi ya ce kaza. Yayin da kaje zaka faɗa wa wani a matsayin wa'azi, karka ce ma na je makaranta malam Jafar ya ce kaza. Kila wanda shi malam Jafar bai masa ba, kaga ba zai karɓi hukuncin ba, saboda mutane suna da wani rashin adalci. Cewa a makaranta dai mun ji wani hadisi na annabi ya ce kaza, lambar sa kaza cikin Bulugul Maram, shine hadisi na kaza, ga yadda aka ce, ga yadda aka ce, ga yadda aka ce. Amma idan ka ce wani malami ne ya faɗa, zai iya karyata malami. To kuma ita da'awar sunna ka'idar ta shine ka isar da saƙon, a ɗauka a yi wa Allah bauta da shi, a yi koyi da sunnar annabi. Ba lalle ba ne sai an jingina wanda ya karantar cewa ya ce. Amfanin dare shine kasawa. To kuma wannan shine bambancin da'awar sunna da wata da'awa daban. Ita da'awa ta bid'a tana ratayewa ne da waɗansu mutane, da'awar sunna kuma kai tsaye tana ratayewa ne da annabi. Ga misali da ku gane, da aka ce ga mutum yana ɗariƙa iri kaza, duk alfaharin su danganta kansa zuwa ga shehin wannan ɗariƙa. Idan mai Tijjaniya ne, danganta abin zuwa ga Sheikh Tijjani. Idan mai Kadiriya ne danganta zuwa ga, idan mai Ahmadiyya ne danganta zuwa ga Ahmad al-Badawi. Duk ma'abucin dariƙa, amma ma'abucin sunna baya danganta maganar zuwa ga malami, sai dai zuwa ga annabi kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Yayin da kai ma ya zanto zaka rinka danganta magana zuwa ga malamin ka, ai malami na ya ce kaza, malami na kaza kaza kaza, kai ma ka zama su, ka zama su. Kuma mai da'awar sunna shine kullun dan ka kushe malamin sa baya tsayawa kai kuma ya kushe naka. Dan kai dama ai malamin a matsayinka wasila ne ne koya maka addini, yana da kima a wurinka, amma ba sai ka tayar da jijiyar wuya ba tunda an zage shi sai ka rama masa, ko ba haka ba? Amma idan mutum yana so ya ga fushinka da damuwarka sai ya ce zai kushe annabi, to lokacin sai a yi rigima da kai. Bambancin da'awar sunna kenan da da'awar bid'a. Kullum ku gane wannan bambance bambancen. Kuma bambancin na gaba shine, kai mai da'awar sunna idan ka ce malamin ka ya ce kaza, ya tabbata ya yi kuskure, zaka iya cewa zaka iya ƙyale wannan kuskuren ba tare da ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ba, amma dai inda ya kuskure ka ƙyale masa, sauran wuraren da ya daidai fa ka riƙe kana tare da shi. Amma mai da'awar bid'a duk abin da shehunsa ya faɗa baya kuskure. Kaga lokacin ne ya mayar da shehunsa daidai da annabi kenan. To waɗannan duk bambance bambance ne da ya kamata mutum ya gane bambanci tsakanin da'awa ta sunna da da'awa wadda take kishiyarta. Ita da'awa ta sunna kai tsaye zuwa ga annabin ne, kai tsaye. Kar kai rigima kan wani abu dan waye ya taɓa annabi shine rigimar ka. Amma malamin ka da ke karantar da kai, kai dai ka riga ka san abin da ya faɗa maka na daidai kana tare da shi, inda ya kuskure kuma kai kanka kana masa roƙa masa Allah cikin dare Allah ya gafarta masa, a ba ma sai a gaban idansa ba. Idan aka zage shi aka ci mutuncinsa aka yi masa ƙage, wannan duk dalili ne kan cewa abin da ya faɗa daidai ne. Abin da kake so a faɗa maka ina ya kuskure, dan kai ma zaka goyi bayan a nisanci kuskuren. Amma zagi ko kaga wannan shirme ne ke. Ina fata an fahimta. To dukkan waɗannan ababai irin su ya kamata mu lura da su. Wai me hukuncin mace mai hawa a taba in za ta je unguwa? To gaskiya dai wannan kan bai dace ba, ba ya zama larura ba, bai dace ba ko alama a ce mace zai ta hau bayan mashin. Kaga waɗansu daga cikin yana taba don bance duka ba, waɗansu daga ciki ba su da kirki. Dan ya ɗauki mace sai riƙa taka birki da gangan, ko ya rinka gudu ta yadda za ta ji ba za ta iya tsaya a ba mashin din ba har sai ta riƙe. Abin da zai amfana da shi ke da wannan rashin tarbiyya ce da rashin girma. Amma wanda yake da takaici shi ne wanda zai bar matar sa. Wato kamata ya kai in zaka je unguwa ka raka matar kamar ku tafi tare, ko idan ta raka ta shiga motar haya din tare, ko in kai kana da mashin ka kai ta da kanka. Amma ai ba daidai ba ne ba mutum ya ƙyale matarsa ita da kanta tana kokowar shiga mota. Ina ganin baka fito.
Aka taso aka zo aka yi wanka kuma aka shiga harami. Lokacin da aka hau mota, lokacin da aka fara tarbiyya, idan ana cikin yin haka gaji yawanci a zama yanzu sai a daina kuma sai amma a kama tafi kafin a shiga mota. Don an taso
To ai ka riga ka ji wannan cewa dai akan hanya mutum zai ta yi ne. Kaga duk wani abu da gan kishiyar haka ai ba sai ka tambaye hukuncin sa. Da haka dan mutane sun yi ta hiran su akan titi, kai zaka yi ci gaba da talbiyar ka. Ai ba ta aka yi talbiya sai mutane kun yi tare ba. Asalin talbiya kowa zai tashi ne. Yi tare mu rinka fara tare muna karawa tare, wannan bid'a ne. Ni zan yi tawa, kai kai taka, wancan yi tashi. Ci gaba da ta biyu.
Sai na biyu kuma da wajen da aka kafin a je wajen wannan dutse da za a ɗauki dawa ko wani zane haka da aka yi kafin a je wajen wannan dutse, daga nawa ake fara kawo a kuma in ka gama da ka gida.
Na fara dawafi to ai duk saitin sa ne wannan zanen da aka yi, ai saitin shi Hajar al-Aswad din ne ai. Shi yasa ni ma bace dole sai ka je Hajar al-Aswad. Matakai guda nawa baka? Guda uku. A gani gwargwadon yadda ka samu kanka a ciki. In mutum ya samu kansa zai je sumbace shi kenan, in kuma taro yayi abin nan sai dai ya shafe shi ya sumbata shi kenan, ba haka ba daga inda yake nuna.
Sai na biyu a uku kuma da aka zo ran 10 ga wata aka zo aka yi wannan, to yawanci a yanzu wasu gangaro a kafa ko su shiga mota ya an zo Makka An yi dawafi, sannan kuma sai a zo a yi aski, sannan sai an koma Muzdalifa kuma ai an koma Mina sannan ake.
Duk yayi. Wannan rana ta 10 ga wata, abin da ake so ka fara yi jifa, sannan sai yanka idan aikin hajjin da kai wanda ake yin yanka ne, kira ne ko tamattu'i, sannan sai aski, sannan sai tawaful ifada. Amma inda zaka gabatar da wannan akan wannan kuma ya halatta. Wani ya zo ya samu annabi ke cewa na je na yi yanka kafin in fara jifa, annabi ce la haraj. Wani ya ce na je na yi aski kafin in yanka, annabi ce la haraj, ba laifi. Duk abin da ka fara yi akan dan uwansa babu laifi. Da haka alhazan da suke zuwa wanda sun yi jifa sai su wuce su yi dawafi, sannan su dawo su yi yanka ko su yi aski daga baya, duk ya halatta. Amma abin da ake so ka jeranta su a haka: farko jifa, sannan yanka, sannan aski, sannan dawafi. Amma inda zaka dora ɗaya akan ɗaya kuma babu laifi, yayi. Na'am.
Tambaya na shine, ya halatta mutum yana aikin hajji azumi?
A idan mutum yana aikin haji, babu wani azumi da zai in ba azumin da ya shafi aikin hajin ba. Kamar mai tamattu'i wanda baya da abin da zai yanka na hadaya. Allah ce fa siyamu salasa ayyam fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Zai ko azumi kwana guda 3 a aikin haji, da ya dawo gida ya bakwai. Kaga wannan zai yi aikin zai yi kenan a cikin wannan kwanaki. Ko mutumin da zai yi azumi na fidiya wanda muka yi bayanin sa jiya, aha, to shi ma kaga zai yi wannan cikin kwanakin haji. Amma kawai ka ɗauki azumi na nafila ba a sunnanta maka wannan ba, baya cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Gata malam, shi jifan nan akwai siffan yadda ake so a riƙe dutsen ne ko kuma duk yadda mutum ya riƙe?
Duk yadda ka jefa dutsen yayi, ba a ce dole sai ka riƙe da wannan yatsan ba. Ai wani baya da wannan yatsun sai ya yaya. Kai dai ka jefa ake so. An dai faɗi siffar dutsen ya zama ƙarami, kar ya zama babba. Akwai wanda suke jahilci ma idan suka je sai su ɗauki manyan duwatsu, suna ganin tunda jifan shedan ne bari su more sosai. Wani ma takalmi zai jefa, wani ya haɗa duwatsu da yawa ya watsa haka gaba ɗaya. Duk wannan kaga wasa da ibada ne wannan. Idan Allah ya tsara maka abu ko manzo Allah ya tsara maka yadda ya ce kai haka za ka yi, ba kai yadda kake so ba. Kuma abin da ya kawo wannan ɗaukan cewa jifan shedan ne, ba wani littafi na addini da ya ce wannan jifan shedan ne, ramil jamarat kawai ake cewa, amma ba jifan shedan ba ne ba, ba jifan shedan ba ne ba. Na shedan zai tsaya ku yi ta jifarsa, ya fi kowa ya zai ba zai gudu ba shi. Na.
Ya halatta kenan mu wanda ba su je haji ba a nan ran 14 ga wata za su iya yanka? Misalin da aka yi.
Ban ji ba.
Ita ya halatta kenan waɗanda suke layya ran 14 ga wata ma za su iya yanka?
To me ya hada alakar wannan da wancan? Ai can wurin bai yi maganar yankan sau ma cewa za su kai har 14 suna yi.
A yamu tashrik nake.
Tambayar ka a wajen aikin hajji take, amma so kake kai dabara sai ka alakanta. Zan baka ansa amma ka san na gane, dan kana tafi haka ka ɗauka ka kifa ne. Na gane. Layya ana yin ta ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata. Shin ya halatta mutum zai iya yin ranar 11 da 12 ko kuma dole sai 10 ga wata? To akwai saɓani mai ƙarfin gaske kan wannan. Abin da nake nufi da mai ƙarfi, wato ja'in ja ta fuskar dalilai. Akwai waɗanda suke ganin cewa daga ranar 10 ɗin nan ba za ka yi ba, in dai ta riga ta wuce ka kenan. Ina jin cikin wannan masu ra'ayin akwai Ibn Hazm, sun zafafa ƙwarai da gaske kan cewa za ka ƙara akan ko ba za ka ƙara ba. Akwai malaman da suke ganin za ka iya yi a cikin dukkan waɗannan kwanaki da ke kira ayyamu tashrik, wato tun daga ranar 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 13. Amma dai mafifici, tun da annabi bai taɓa ƙetare wannan rana bai ba, to kuma bai kamata ka ƙetare ta ba. Mafifici kenan, dan shine mutum ya fita daga cikin kokonto. Na bismillah.
Wannan ayan inna safa wal marwa ya zama dole ne mutum
ya karanta? Ba dole ba ne ba, mustahabbi ne bisa ga wani zancen, wani zancen kuma dole ne. Dan idan muka ɗauki malaman da suke cewa, muka ɗauki zancen malaman da ke cewa duk abin da annabi ya aikata ya zama wajibi, mun yi wannan bayanin.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta shine, bayan dawafin nan guda uku, idan mutum yana aikin hajji zai iya yi wasu dawafi bayan waɗannan guda uku?
Waɗannan guda uku ne kawai aka saka inda ya dawafi ne lokacin aikin haji, ko ka yi tawaful qudum da tawaful ifada da kuma tawaful wada.
Su ne aka sunnanta maka. Amma idan ka zauna a Makka, menene mafi falala da ya kamata ka yi ta yi tsakanin dawafi da sauran waɗansu zikirai? Waɗansu malaman suna ganin ka yi ta yin dawafinka, duk lokacin da ka yi dawafi guda uku, ka yi sallah guda biyu, ka kare kenan. Sannan ka ga dama an jima ka sake. Akwai bambanci tsakanin maimaita dawafi da yawa da kuma cewa mu sake umara. Dan akwai waɗanda suke sake umara, sai su yi aikin haji, kuma sai su tashi su je, sai su fita su je Tan'im, su sake ɗauko ihrami, su zo su sake yin umara. To wannan da yawa daga cikin malamai sun ce biɗa ce, sai dai in ka sake yin wata sabuwar tafiya ne kafin ka sake wata sabuwar umara din. Don in har kana so ka yi umara din, to sai ka yi aikin hajjin da yake akwai umara a ciki, shine tamattu'i ko kirani. Amma alhazanmu na Najeriya dan wayo sai su yi ifradi, tunda ifradi babu yanka ciki ko ba kashe kuɗi, sai ka yi ifradi. Kuma idan ka zo Makka za ka yi kwana 3 ko 4, kuma sai ka fita ka je Tan'im, ka sake ɗauko ihrami, ka zo kuma ka yi umara. Wai so kake ka cewa mai tamattu'i yadda kai aikin haji da umara, ni ma na aikin haji da umara. Shine Ibn Taymiya ya ce ai kai umarka da kai ta biɗa ce, dan saboda kayi ta ne bayan aikin haji. Shi ko wancan mai tamattu'i yayi ta tare da aikin haji, ya fara yin umarsa na aikin haji. In kana so ka dace da sunna, sai ka dawo garinka, sai ka sake sayan tiket, sai ka tafi umara, sai ka je ka yi. To shikenan, mun yadda.
Sai dai malam, ba kai bayani ifradi ba, biyu kai bayani.
Ifradi ban yi bayanin sa ba dan kila bayani zai ƙara zuwa nan gaba. So da ke sai mun je ƙarshen babun sai mu karkare. Dan gaskiya akwai magana kan ifradi. Ya tabbata dai annabi lokacin da ya zo ɗaukan ihrami ya ce da alhazai, ya ce wa da sahabbai, wanda ya ga zai yi ihrami da aikin haji kadai yayi, wanda ya ga zai aikin haji da kira da zai harama kai da umara kadai yayi, wanda ya kuma zai hada umara da aikin haji yayi. Kaga da kirani da mai ya ba da izini. Haka aka taho tun daga Zulhulaifa ana zuwa Makka, sai annabi ce to duk wanda ya riga ya koro, wanda bai riga ya koro dabbarsa ba, to ya yi umara, ya yi aski, wato ya mai da aikin hajjin sa ya zama kenan tamattu'i. Wanda ko ya riga ya koro dabbarsa ya ci gaba da zama cikin ihramin sa, ya zama mai kenan ke kirani. Sahabbai suka ɗan yi jinkiri, suka yi ƙyale shi. Annabi ya sake jaddadawa, sai da ya jaddada su wani adadi, ya ce duk wanda aikin haji kawai ya ɗauko na ifradi ya dakatar da shi yanzu, tunda yayi dawafi, yayi sa'ayi, yayi aski, ya mayar da shi umara, ya sa kayansa na gidansa, ranar 8 ga wata ya sake niyya ta ɗaukar aikin haji dan ya zanto tamattu'i yayi. To kaga wannan Imam Bukhari yayi babi akan haka, Abdul Gani Al-Maqdisi yayi babi akan haka cikin littafin sa Umdatul Ahkam, waye waye sun yi babi akan haka. Saboda haka Imam Ahmad ya matsanta ƙwarai da gaske cikin malamai magabata cewa lallai yanzu idan mutum yayi ifradi to a matsa masa da ya je yayi sa'ayi, to shikenan ya mayar da shi umara dan ya sake ɗaukan aikin haji, sai dai tamattu'i. Sai Ibn Hazm kansa Albani suna ganin yanzu shi gaba ɗaya ifradi mansuhi ne, annabi ya shafe shi tun da ransa, da haka yanzu ba magana ifradi, sai dai ko tamattu'i ko kirani. To wannan matsala ce ta rikici ta fuskar ilimi, shi yasa ban gwangwasa ƙofar ta badan kar ta jawo mana wadansu ababa, amma ka taɓo ta ba yadda za mu yi. Sai dai idan mun zo ƙarshen aikin hajjin sai in tara mana maganganun da malamai suka yi a taƙaice, sai in ba mu su shiga ƙasar, shikenan mun huta, wani ba zai ƙara tambayar mu ba.
Assalamu alaikum.
Wannan yake cewa
Assalamu alaikum. Ina tambaya malam game da
ina jin ka.
Game da kamar masu biya kamar kuɗin hadiya a gwamnati, kamar a bara haka na banki ake bara sai yana da kyau. Kuma Wanda ake biya haka a banki.
A biya me? Me ake biya a banki?
Kuɗin hadiya.
A can ba? Yana da kyau ƙwarai da gaske.
Kuma in aka ban maraban suke je su hadiya a wani abin kamun aje a shiga aikin Makka.
To a nan kuskure yake. Hadaya da ake biya, kasan su ƙasar Saudiya sun yi tsari, akwai ofis daban-daban inda zaka je ka biya hadayar ka, irin abin da kake so a yanka ma. Za su ce ma mafi ƙarancin dabba ta ƙarshen kasa kaza ne, in ka ga dama kuma zaka sai ta kaza, zaka sai ta kaza. Sai ka ba su kuɗi, sai su baka abin nan receipt cewa ka riga ka biya. To dukkan wannan abin da ka biya, gwamnati ta riga ta yi tsari ga wurtacce wanda a ranar 10 ga wata da sunan ka ɗin nan da kasa da adireshin ka da komai za a yanka a madadinka, a raba naman ga mabukata duk a madadinka. Gwamnati ta yi haka don sauƙaƙe aiki. To duk wanda ya wannan ya halatta da fatawar malamai, saboda an bi tsari ne wanda aka tsara shi. To amma abin da waɗansu malamai ke ba da fatawa shine idan mutanen mu suka je suka yi a Wato umara suka sauke umararsu, suna jira 8 ga wata su ƙudiri niyyar aikin hajji daga masaukansu su tafi Mina, wanda suka yi tamattu'i kenan. To sai waɗansu malamai ke ba su fatawar a wannan zaman naka na Makka ya halatta kai yanka tun kafin ranar 10 ga wata ta zo. To wannan duk wanda ya yanka, yankansa bai ba sai ranar 10 ga wata. Maganan da suka dogara da ita magana ce da'ifiya, an kawo ta cikin sharhin Mukhtasar Khalil. Ko da a mazhabar Malikiya min ghairil mashhur ne, maganganu guda uku ne, wannan ita ce tafi kowace da'ifanci akan mas'ala. Da haka duk wanda ya baka fatawar cewa ka yanka dabbar ka kafin ranar 10 ga wata, kar ma ka saurare shi, don in ka yanka ma bata yi ba, dan lokacin ta bai ba. Yadda ka san yanzu ka tashi kai sallan asubahi ta gobe, ta yi yanzu saboda me? Lokacin bai ba, da haka bata yi ba kenan. Yadda ka san ka sallaci azhar ƙarfe 9 na safe, kaga dai lokacin azhar bai ba, dan rana bata bar tsakiya ba. Ababai guda huɗu ake a wannan rana kamar yadda muka faɗa: ga jifa, ga yanka, ga aski, ga tawaful ifada. In ka jawo ɗaya kafin ranar ka ce ya halatta a yi shi, kana nufin sauran ma sun halatta. In haka ne ba sai ka je kai tawafi ba kafin ranar, kar ka jira cunkoso zo same ka, ko kai jifa kafin ranar, ko kai aski kafin ranar, kaga duk ba wanda zai baka wannan fatawar. To dan me zai keɓance ɗaya ya baka fatawa bayan a haɗe suke kuma rana ɗaya ake yin su? Da haka wannan gaskiya kuskure ne. Duk waɗanda ke ba da wannan fatawa za a ƙyale musu fatawarsu, don kuskure ce, ta saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa wai ita umara tana da keɓantaccen lokaci kamar aikin haji? A'a, umara ba iyakance mata lokaci ba, duk kwanakin da kaga dama zaka iya zuwa ka je kai umara ɗinka, ba iyakance mata watanni ba, cikin kowane wata kaga dama zaka iya yinta. Sai dai umara wadda tafi kowace falala ita ce umara da aka yi ta cikin Ramadana, saboda annabi yana cewa umara cikin Ramadana kamar aikin haji ne tare da ni. Wanda ya umara cikin Ramadana za a ba shi ladan kamar ya yi aikin haji, ba ma aikin hajin ba shi kadai fa, ya yi tare da annabi. To amma duk wannan abin da yake nunawa, ka yi abin da dukiya ta halal, kuma ka yi shi bisa ga kyakkyawan niyya, kuma kar ka kallafawa kanka ka ci bashi akan abin da Allah bai dora maka ba. Saboda gararin mu shine duk abin da ya zo na addini kuma sai mu mayar da shi ya zama yayi, sai mu fitar da shi daga ɗanɗano na ibada sai ya zama yayi. Yanzu akwai attajiran da duk shekara sai sun je aikin haji, kuma sai ya biya wa wani adadi na mukarrabansa masu masa fadanci suna riƙe masa takalmin za a shiga masallaci. Ko baya da kuɗi sai ya ci bashi yayi, saboda yana ganin in ya kasa abokanansa za a yi masa dariya cewa ne ya kwanta dama bana. Haka in an zo umaran ƙarshe, kwana 10 ƙarshe na Ramadana, ko a banki sai ya je ya ci bashi na riba ya tafi. Saboda menene? Saboda kar abokanansa ce wani bana ya an bar shi a ƙasa. To kuma wani sai ga ya biya wa mutum biyu ko uku, a ce da ya biya musu an tafi aikin haji, ya biya musu an tafi umara. Wani tuka da warwara, kila iyalinsa ma suna cikin kwana da yunwa saboda mako ne da shi, kila makwabcinsa gashi ne na cikin rashin lafiya. To kullum in za mu yi aiki na falala sai mu duba menene abin da aka fi buƙata sama da mu abin da muke so. Dan duk abin da ka sa bunƙasa ta shiga ciki da nuna isa, to sai ka rasa ladansa. Kaga wannan zuwa umara duk shekara, zuwa aikin hajji duk shekara, akwai wani nuna isa da ya shiga cikin zukatan mutane ba tare da sun sani ba. Ainihin aikin mai kyau ne, amma shedan ya shiga ya bata musu aikin. Sai mutum ya riƙa jin ai in ban je ba za a ga ban je ba. Waye za ka baka je ba? Ba fa Allah ne kake tsammanin za ka ga baka je ba ya damu. A'a, wai mutane za su ga baka je ba bayan an saba gani da gani, yanzu ka je dan su kenan. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To da kai wannan ka biya kuɗi naira 100,000 tsakanin tiket da kuɗin abincin ka kila har 120,000 da 50. In ka zo ka ware wannan naira 100,000 za ka taimaka wa talakawan da suke makwabtanka. Dan Allah rai nawa za ka rayar? Suna da yawa. Fakirai nawa za ka sa su ji su ma sun ji a jikinsu? Wani yana nan gidansa yana masa wahalar shiga, dan in zai shiga babu kuɗin cefa ne, za a yi masa sababi, dole ya tsaya a waje sai ta yi bacci ya shiga. To amma wallahi daga ranar da Allah ya taimake ka, ka sa imani cikin zuciyarka, ka bashi buhun masara guda ɗaya, ka bashi buhun shinkafa guda ɗaya, ka bashi na gero, ya zai ji shi? Wallahi sai ya karkace hularsa haka da ƙarfi zai shiga gida, saboda yana da yanci. To.
Amma sai mutanen mu su kiyin wannan, sai su kama wani abu daban wanda ba shine mai muhimmanci sosai ba. Allah ya fahimtar da mu mu gani. Wa alhazan da za su tashi daga Kano ina ne miƙatin su? Ka ce wanda za su tashi daga Najeriya gaba ɗaya mana. Wannan kuma ai mun faɗa tuntuni ko? Mun faɗa a cikin darussan baya, ka nemi kaset ɗin baya zaka ji. To waɗansu tambayoyin da ya ba sa rubutuwa sosai da sosai, don haka in kuka ji na kasa karanta rubutun ne ya cakuɗe da yawa. Duk dai wanda ke hannuna dai kan sun kasa karantuwa. Sai mai guda ɗaya wanda yake cewa wannan sai in babu wata tambaya sai ita, babu wata tambaya sai ita, sai mu riƙe da ita.
Assalamu alaikum.
In babu wata sai ita sai mu riƙe.
Malam, tambaya ta ita ce dangane da maganar jifa ɗin nan.
Eh.
Da kamar yadda wancan na sumbanta wanda aka ce ko da baka samu kaiwa ba, to ya kuma kamar shi jifa ɗin? Tunda akwai wannan gurin da ake jefa kenan wanda za a jefi dutsen gurin.
Oh, haka ne.
To idan dutsen mutum bai kai ba, ina nesa daga can akwai guri kewaye.
Shi wannan wurin jifa idan ka je za ka ga an yi kewaye haka da siminti, a tsakiya an tayar da wani rodi na siminti wanda shine wannan abin da ake jifa din. To ba ta aka yi wannan rodin na simintin da ke tsaye, wannan fila din sai ka same ta ba. In ka jefa dutsen ya fada cikin wannan kewayen, in dai ya fada cikin wannan cycle din ka samu wurin kawai ake so ya fada, ba lallai ne sai ka samu wannan ginshikin na simintin ba. Ka fahimta? Idan ka jefa bai fada ciki ba ne to ya kuskure, banda wannan sai ka ƙara wani kenan. Duk wanda ka kuskure sai ka sake maimaitawa. Shi yasa da zan ce in ka ɗauki guda bakwai sai ka ɗauki kuma safaya ka tafi da su, don saboda ko za ka jefa ta karkace sai ka sake jefawa. An gane ko? Na'am.
A gata malam, kamar shi wannan sumbantan Hajar Aswad ɗin nan. Wanda aka ce idan ba a samu dama mutum zai iya taɓawa da hannunsa ya abin nan.
Eh.
Idan kuma bai samu dama ba zai yi nuni kenan.
Eh.
To ko da ya fara da wani kala daga farko, da ya zagayo kuma sai wannan kalan ya gagara.
Sai matsala ta mai da shi baya.
Eh.
Zai canza wannan kala ɗin?
Ƙwarai da gaske. Misali lokacin da ka zo da farko za ka fara dawafi ba cinkoso sai ka sumbace shi, kafin ka zo zagaye na biyu kuma an zuga an cika, ba za ka iya sumbata sa ba sai dai ka taba da hannu, ya halatta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma wani abu da ya kamata ku gane, jikin ɗakin Ka'aba guda ɗaya wuri biyu ake tabawa, daga Hajar al-Aswad da ake sumbatar sa sai wurin da ake kira Rukunul Yamani. A Rukunul Yamani ita ce kusurwar yamma maso kudu wadda ke baya da Hajar al-Aswad da kenan. To ita wannan ba sumbatar wurin ake ba, kawai shafa wurin ake da hannu a wuce. In taro ya yi taro ma ko nuni ba za ka yi ba sai ka wuce kawai abinka. In ka ba taro da yawa ka bata kusa da ka shafa wajen. To jikin ɗakin Ka'aba gaba ɗayan nan ne annabi ke taɓawa. To amma dan sa Alhaji sai ga ko jikin wannan kyaure su shafa su shafa jikin su ko ina su yi tabarruki. To duk wannan ba daidai ba ne ba. Abinda annabi ya sunnanta mana shine wannan wani. Na jin hadisi zai zo kan wannan ba nan gaba cikin darasin mu na gobe. Malam daga kai shikenan, daga kai shikenan.
Tambaya ta shi ne kamar yadda a bayani ake jaddada niyya.
Eh.
To kamar yadda misali mutum ya taɓa zuwa aikin hajji, sai aka zo aka ce masa za su tafi aikin hajji amma za su wa gwamnati, ma'ana za su yi wa gwamnati ko za su yi wani mutum wata addu'a. So to idan mutum ya je aikin hajjin nan, ga dai da abin da aka yi ce musu za su yi. To misali mutum ya tafi wannan abin nan ɗin, aikin hajjin sa yayi kenan ko wannan buƙata da aka yi.
Misali gwamnati ko wani ya biya maka kuɗi, ya biya wa mutum kuɗi dan ya je aikin hajji ya masa addu'a. Idan mutum ya je aikin hajjin kana nufin yayi ko bai ba? Aikin hajjin sa yayi in yayi shi da kyakkyawan niyya. Su da suka biya kuɗin su ne jahilai. Dan ba a ce ba sai an je maka an yi addu'a ake karɓa, sai mutum ya je maka ya addu'a ma ba karɓa ba, ya Abuja karɓa. Ya danganci shi wanda ya addu'a. Me ya karanta kuma da wace niyya ya roƙi Ubangiji ko me ya roƙi Ubangiji. Duk wanda ya roƙo kan abin da yake zalunci Allah baya taimakon azzalumai. Ko cikin Ka'aba ya je kwana 40 yana yi ba za su saurare shi ba. Su kaga jahilci ne yanzu wannan kamancece ne da addinin Yahudu. Yahudu ko da Nasara su ne in suka yi laifi za a ce udkhul masjid, udkhul menene abin nan sujjadan menene, ku shiga ɗakin abin nan daki, dole sai sun shiga Baitul Maqdis. Wa udkhul babu sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum wa tayakum. Amma mu duk inda muke ka roki Allah, Allah zai ansa maka. Duk inda kake. Yanzu meye mafi girman ibada? Sallah. To akwai addu'a a cikin ta. Sallah ko duk inda kake kai tayi ba sai ka je Ka'aba ba.
To dan me sai mu ce addu'a sai mun je Makka? Wannan jahilci ne kawai. Jahilci ne na 'yan kasuwanmu, jahilci ne na jami'an gwamnati. Da kuma su kuma su kuma malaman suna ribatan wannan jahilcin, ba sa dora su kan gaskiya. Amma inda malamai ne na gaskiya sai su faɗa musu cewa waye ce sai an je ɗakin Ka'aba? Ai ba sai an je ɗakin Ka'aba ba, duk inda kake ka roki Allah, Allah zai iya ansa maka. Kaga malaman ya kamata su faɗa musu wannan, sannan su bayyana musu cewa wane ne ce sai an sauke Qur'ani. Addu'a ko baka sauke Qur'ani ba kai Allah zai karɓa. Kaddara da Hausa kace ya Allah kai mun gafara, ya Allah ka ji kaina, ya Allah kai mun kaza, shikenan Allah zai karɓa. Abinda ake buƙata tsarkake niyyar ka kai tsakaninka da Ubangiji cewa lalle ya cancanta ka roƙa, kuma banda shi ba wanda ya sai ansa maka. Kuma ya zanto abin da kake roƙon sa kai abu ne na gaskiya ba zalunci ba. Wallahi duk abin da mutum ya roƙa na zalunci Allah ba zai ansa ba. Ba an soke Qur'ani so miliyan nawa ba, me ta faru kuma? To kaga duk wannan ishara ce da ke nuna mutane. To a ga wani malami nan gurin ya kurkudo ya shigo, bismillah.
In dai aikin hajji, to ya yi abin da zai haɓa a jikinsa, ya fesa turare, ya je yi aikin hajjinsa ta yi.
A ƙwarai da gaske, in dai lokacin da zai ihrami, lokacin da zai ihrami sai ya fesa turare jikin kayansa da zai sa na ihrami, sannan daga baya ya sa kayan suna ƙanshin turare ya ci gaba aikin hajjin sa yayi. Amma in bai fesa turare ba har sai bayan ya sa kayan ihramin sannan ya fesa turare, to sai ya yanka. Ka gane ban ai maganar da mai tambayar da ke shi kan aiko shi akai da ita ga ai ka ga tambayar ba ta shi wuce ba, ni ma an san da wanda na aiko shi yake.
Allah ya kira ka wata bai da fara jiya. Ka ɗauko za ka fara za ka ansa kenan sai Malam Dawud ya abin nan a sai Malam Dawud ya fara tambiya. To ka ansa ta ba shikenan ya tashi.
Ita ce me?
Wajen biya kan siffar tufa ne kuma ba zan iya riƙe ba. Tuno kai ba ƙara tambiya ba za ka tambiya can.
Tufafin da za a sa ka ce za
Yawo tufafin za sa ne. Lalle ka
Na aikin miji ko na me? A to ai mun karanta a baya tufafin da za a sa al-izar war rida ko?
Eh, amma kun fara an tambayar ka fara kenan sai Malam Dawud sai ya
To ba zan iya tunawa ba gaskiya, in dai ba wanda ya tambayar ne ya iya tunawa ba.
Wanda na cewa akwai wani siffa ne da musulmi ya kamata ya fita da ita wajen ibada ko kuma ba.
Wato wannan yana magana ne ga mai tambayar kenan. Abin da yake cewa shin akwai wani siffa ne da musulmi ya kamata ya sa ta fuskar tufafi wanda zai fita da shi wajen ibada ko kuwa? Ya tambaya ce mai muhimmanci. Na san abin da ke kawo wannan shine waɗanda suke sanya ƙananan tufafi su zo masallaci, sa ai ƙaramin shirt ko wani wando wanda zai matse shi haka, musamman dai samari haka, shine yake sa a kawo irin wannan tambayan. A gaskiya musulunci ya tsara musulmi yadda zai sanya tufa. Abinda ake buƙata siffa ta farko ta tufa ya zanto ta suturci al'aurarka, ya zanto ba ta suranta jikinka. Tufan da ta zanto cewa ta suturci al'aura ba ta suranta jikinka, kuma sinadarin da aka yi tufafin da shi ba zinari ba ne ko abin da yake shari'a ta haramta, to ya halatta ka sanya wannan tufafi. Nassi bai zo ba cewa dole sai babban riga, dole sai kaza, dole sai kaza. Abin da ake buƙata shine mai rufewar sutura. Sannan wani abu na uku mai mahimmanci, ya zanto tufar nan ba ta yi kama da tufafi na kafirai ba, tufafi ne na mummunai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. To galibi masu sanya ƙananan kaya abin da suke gani cewa ai shi imanin ba a riga yake ba, a taƙawa hahuna. To su kuma waɗanda suke ƙoƙarin hana su suna ganin waɗannan ba kaya ne ba na kamala, ya kamata su sanya kaya na kamala. To a nan abin da muke so mu ce shine duk tufafin da ya rufe al'aurarka kuma ya zanto bai suranta jikinka ba dan bai zama mai matsatsi ba, kuma ya zanto bai yi kama da tufafin kafirai ba, to ya halatta kai musulmi ka sa. Amma duk tufafin da zai suranta al'aurarka ko ya kasance bai rufe al'aurarka gaba ɗaya ba, za ga mutum ya sa shi karama, idan ya ruku'i gadon bayansa ya bayyana, To kaga wannan ai shi ma riga san bai sanya tufafin da zai sallah da shi ba, ko ya sanya mando matsatse wanda baya iya sakewa a sujuda ko a ruku'i da wannan wandan saboda ya matse shi, shi ma wannan duk bai halatta musulmi ya sa wannan ba. Wandan da zai rinka bayyana tudun da ke jikinka, wannan duk bai halatta mutum ya sa shi ba. Ko ya kasance tufafin da an gan su an riga an san mafiya rinjayen masu amfani da wannan tufafi ba musulmi ba ne ba, to haka bai halatta musulmi ya sa su. Akan wannan da Ibnu Taymiyya ya littafin sa Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, cewa in dai kana bin tafarki madaidaici to dole sai ka saba tafarkin yan wuta. Sai ce saba tafarkin yan wuta shine ta wajen maganganu, ta wajen tufafi, ta wajen kaza, ta wajen kaza, ta wajen kaza, duk gaba ɗaya. Yace domin kamanceceniya a zahiri tana gadar da kamanceceniya a baɗini. An gane ku? Idan kana yin kama da mutane a zahiri wajen tufafinsu, to ana jin tsoron hakan ya gadar maka da yin kama da su a zuci wajen tunaninsu da aƙidarsu. Wanda shine annabi ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To shine babban abin da Ibn Taymiyyah ya rakkaza magana akai. Yace da haka lalle mutum ya sanya tufafin mummunai. To wannan ko kaga a kowane gari akwai urfin mutane. Dole akwai kayan da zaka sa a tufafi a garin nan, a yanayin kasa irin tamu, a gane cewa mafi rinjayen masu sa wannan kayan musulmai ne, ko mafi rinjayen masu sa su ba musulmi ba ne ba. Ai har wani lokaci in kaga wanda ba musulmi ba da babban riga da hula sai ka ji dan Allah ka duba shi da babban riga kaman ba arne ba. Ba haka ake cewa ba? Ma'ana an saba irin wannan kayan ba nasu ba ne ba, suna da wani nasu daban. To kai nasu nan sai ka nisance shi ka sa na musulmai dan a kyautata maka zato. Shine Ibn Taymiyyah ke buga misali, ya ce ko sana'a kake yanzu, misali ka je gari kana bakonci a garin ka, kafin ka baro gare ka kai tela ne, sai ka zo wani gari kai batan kai, can ga wani yana rini, can ga wani yana jima, can ga wani na tela, dukkan su ba wanda ka sani, kai bako ne a garin. Ga ka'ida wanne ne kake fi jin zaka samu natsuwar ka je ka tambaye shi don ya nuna ma hanya? Saboda me? Saboda kai tela ne. Dan kun yi kama da sana'a kadai sai ga zuciyarka ta fi karkata zuwa gare shi. Yace to haka duk mai sanya tufafi na kafirai za ga zuciyarsa tana karkata zuwa ga ɗabi'unsu ko halayensu ko wani abin da ɗinsu. Da haka wannan abu ne mai girma da ya kamata musulmi su fahimta, musamman samari. In za ka zo masallaci ka zo cikin mashiga ta kamala, ba wai masallaci ba, duk inda za ka ma, musamman riguna na zamani, ga waɗansu rigunan da hotuna a jiki, hoton mutum, hoton barewa, hoton kifi, hoton menene, ko waɗansu kalmomi na turanci haka na batsa, na shirme, na wani nuna isa, na fitsara da rashin kunya. Kaga duk wannan bai kamata ba. Kai musulmi duk bai kamata kai wannan ba. Kai musulmi ka ɗauka kana da aƙidar ka, kar ka tasirantu da western culture dan kawai kana boko. Boko daban kuma western culture kuma daban. To yawanci samarin ba sa iya gane tsakanin wannan al'ada ce ta turawan yamma, wannan kuma ilimin boko ne. Shi ilimin bokon zaka iya shi ko da babban riga. Su Sardauna da malum malin da babban riga da rawani, su Tafawa Balewa ga rawani ga abin nan ga turanci da bala'i ga kuma rawani a kansu. To sai me? Kai kuma kai zanzaro turancin ma baka iya ba, kawai western culture din aka koya maka. To irin wannan ya kamata matasan mu su gane. Allah shi shirye da mu. Wassalamu.
A ya kamata ka ji abu ne mai sauƙi, tunda ka gani ma dai ba yanka muke ba. In dai akwai me suke masa kenan gaba ɗaya ne gari ana soke shi ne tsakanin wuyansa da kirjinsa, nan ne ake so kansa, gindin wuyansa. In dai ka je inda ake yanka za ka gani. Na'am, bismillah. A sai dai kai magana kan aikin haji, amma taron ɗaurin aure an yi batun tuni. Na'am.
Tambaya ta guda biyu.
Na'am.
Na ɗaya dangane da shi wanda ya tafi aikin hajji.
Eh.
Wato duk sallolin farilla ya kamata ya yi su a abin nan na matafiyi ne.
Wanda ya tafi aikin haji dukkan salloli da zai a can gurin dama zai yi su ne kasaru. Ka fahimta da kyau? Saboda shi matafiyi ne har sai ya dawo garin su. Ko da kai dan Makka ne, yayin da ka riga ka tafi Mina, sallolin da zaka yi a Mina da Muzdalifa da Arfa dukkanin su zaka yi su ne a matsayin kasaru. Tunda abin da annabi yake nan cikin aikin haji, sallolinsa gaba ɗaya kasaru ne. Na'am.
Sannan dangane da kiran sallah da ake wurin jam'in sallah da manzo Allah ya azahar da la'asar, shi ya kiran sallah ɗaya.
Eh.
Kamar jam'u na kamar ruwa ya tashi a nan. Kiran sallah ɗaya ne in aka yi magariba shi kenan ko?
Inda za a yi kiran sallar magariba kadai, da an yi magariba kuma a tashi a yi isha'i ba tare da an maimaita kiran sallah babu komai.
Za a ce sallar ba ta ba. Ya haka kuma wadansu malamai sun ce mustahabbi ne. Ana taɓa faɗa muku wannan tuntuni, mai ta kuke so dai. Na'am.
Malam, wajen soke hakurin nan.
Na'am.
Shin akwai wata aya cikin Alƙur'ani wanda ta nuna da cewa lallai sai a kan kafa uku za a soke shi?
Kamar ya sa kan kafa uku.
Shin a naɗa kafa ɗaya kuma kuma na gaba a naɗa ɗaya.
Yanka shi akwai wata aya da ta ce lallai sai a nan gefen za a kwantar a yanka. Abin da Allah ya ce ku yi shine yankawa ko sokewa. Duk hanyar da kuka kun samu saukin yanka din da sokewar kuma ya zanto ba azabtar da dabba ba, shikenan ta halatta. Abin da shari'a take kulawa kenan. Ababai na mu'amala akan ƙyale mutane akan kurfin su.
To dalili malam, wani malami ne ke karanta wata aya yake ga abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi a yi wajen soke haƙuri. Amma yanzu mutane mafi yawa ba haka suke yi ba.
Me yake so a yi shi?
Cewa ga wai ayan Allah ne ya ce wai a soke raƙumi a kan kafa uku. Ba wai yana tsaya kan kafa guda huɗu ba.
To wannan ayar dai kan ban santa ba a cikin Qur'ani. Ya karanto ayar ka ji kai?
Eh, Allah hakika ya karanta amma yana manta inda ya.
Na'am.
Malam, game da jam'i ne a cikin masallaci kwanakin baya.
Ko ya haƙuri, ko ya haƙuri. Kar a'a da kai haƙuri. Muna cikin aikin haji. Na'am, bismillah.
Wato ni kuma tambaya ta ma da shi ne game da nakan ji malamai sukan yi bayanin cewa wanda shi ba mazaunin Makka ba ne. Idan ya tafi aikin haji, tunda ko aikin haji ko umra, tunda shi aikin Ka'aba ba a nan take a inda garin da yake ba, ya fi yawaita yin tawafi fiye da yin nafilfili cikin masallaci tunda bai tare da yau da gobe. Wanda kuma mazaunin Makka din ne ya fi yawaita yin nafilfili fiye da yin tawafi tunda na tare da ɗakin yau da gobe a wajensa. Shin wannan bayani ban gane yadda
Ba ka zo karatun jiya ba ne wannan.
Na zo karatun jiya idan ba tashi da ni ba.
An yi magana akan cewa wato babu laifi mutum ya tawaye ta dawafi, musamman ga wanda yake bako. Tun jiya mun faɗa haka, wani ya tambaya ce mutum zai tawaye ta dawafi, muka ce ya halatta. An ga faɗa wannan tun jiya, ya halatta. Na'am. Na'am, bismillah.
Tambaya ta mana a nan shi ne, a nan malam inda yake bayani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsaya a Arafa. Shi ne har da yake cewa lam yazal waqifan hatta gharabat ash-shams. Wannan malam yana iya nuna dalili kenan akan cewa in an je wajen Arafa ana tsayawa da wuri. Ta lam yazal waqifan.
Habba malam, ai bai kamata ka wannan tambayar ba, jiya fa kana nan. Dan Allah jiya me nace game da tsayawan Arfa? Na ce ko a tsaye ko a zaune ko barci aka ɗauka mutum aka je aka kai shi, duk na faɗa wannan jiya.
Ya akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai a tsaye.
Wace maka tsaye akan dabba sai ki fa. Annabi akan dabba. Shi a me yake annabi? A me annabi yake?
Yana kan dabba.
A'a, sai ka faɗa yana kan dabba a wani yanayi? Sai ka faɗa za mu ci. Na'am, malam na ƙarshe, bismillah.
Malam, wajen yanka da farko da muka yi batun yanka dabba na ma'aikaci, wani yanka dabba ta aka ce duk inda ya yanka ɗin nan yanka nan kai. Shi hukuncin yankan da kuma yadda zai yi da naman, shin zai bi a cikin naman ne ya je ci ko kuma shi ne yanka ga waɗansu ya dawo da wasu nama zai bi ba a
Allah ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is wal faqir. Ku ci kuma ku raba wa talakawa. Ana son shi ma ɗauke wani ba cike ya ci, in baya da buƙata ya raba mutane kuma yayi, amma lalle ya raba mutane, ya zanto akwai raban mutane, wala Allah shi ne ci ko ba zai ci ba dai mutane ne su samu, dan makasudi shine ciyarwar zuwa ga mutane. Na'am.
A ni kuma tambaya na game da hajar al-aswad da mutum da yamani.
Eh.
Misali kamar da aka magana akan akwai wurin da za a yi ba za a yi masa karɓan ba.
Eh.
In mun ɗauka hajar al-aswad tana kamar daga nan kenan, yamani daga nan.
Eh. Eh.
To a daga nan zuwa nan ne ba za a yi sassarfan ba ko kuma daga nan zuwa zagayowa.
Yanzu misali wannan kusurwar ta nan masallaci kusurwa ce ta ina? Gabas maso kudu da kyau. Wannan ta inda kake zaune ita ce ta ina? Kudu maso yamma. To yadda ka ga ɗin nan haka suke daidai nan ne kamar Hajar al-Aswad nan bayan ka Rukunul Yamani. Saboda haka mai kewaye da zai fara daga nan, daga nan idan ya taho har ya zo daidai wannan kusurwa yana sassarafa, daga wannan zuwa nan gurin space din da ke nan gurin zai tafiya. Shine abin da wancan hadisi ya nuna. Ka fahimta da kyau?
Yawwa, na'am.
Malam na karatun jiya cewa idan mutum mai hajji ya sanya ihrami.
Ne
Ya sanya ihrami a miƙatinsa.
Eh.
Ba zai wata sallah ba ta farilla sai dai ta wata sallah ba sai dai ta dace da sallar farilla.
Eh.
In ba zai wata sallah ta nafila ba sai dai nafila.
In za ta sabab ce ba? Eh.
Kuma sai ga shi a wannan hadisi na farko aka ce bayan ya ihrami na kuma ta sallah ce
Ta dace da sallan azhar ne kamar suka da azhar ko la'asar, na manta ɗayan biyu ce, amma ta dace da sallan farilla ce. Abinda muke so mu tabbatar a wannan bayani na jiya shine akwai malaman da suke cewa mustahabbi ne mutum ya rakawoyi guda biyu, har suna kiran su raka'atay tawaf, raka'o'in a raka'atay ihram, raka'o'in sanya ihrami. To wannan raka'o'in sanya ihrami ba su tabbata daga bakin manzon Allah ba. In ya dace lokacin da sallan farilla kai sallan farilla ka sa ihramin ka shikenan. In ya dace lokacin akwai wata nafila za ta sabab ma'abuciyar sababi kai ta, wannan kuma yayi. Amma haka kawai ka zo kai waɗansu raka'o'i guda biyu, wannan bai tabbata cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kafin can
Na'am, za ta saboda kamar
shi ne ma kwatanta za ta sabab kamar tahiyatul masjid. Yanzu misali ka je Zulhulaifa akwai masallaci, ka shiga wurin, kaga ya zama wajibi kai ne raka'o'i guda biyu, za ta sabab dai wannan saboda sababi ne ya haifar da ita. Shine abin da muke nufi. Wanda yake cewa me matsayin wanda ya aikin haji da kuɗin na haramu? Malamai sun yi saɓani a kansa tsakanin waɗanda suke ganin cewa ba ya da aikin haji, لأن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. Dan haka dukiyar da ya amfani da ita ba dukiya ce mai kyau ba, dan haka Allah ba zai karɓa aikin hajjinsa ba. A ɓangare na biyu, malaman da suke ganin aikin hajjinsa yayi kuma amma yana da zunubi, ya sauke farlin aikin haji, yana da zunubin cewa ya yi amfani da dukiyar da ba tashi ba, dan haka za a yi masa hisabin wancan, a yi masa hisabin wancan. To wannan malamai duk suna yin sa ne idan abu ya zanto yana da bangarori guda biyu, sai saɓani ya faru, ɓangarorin nan guda biyu a iya bambance su, wannan daban wannan daban, ko kuma dole a dunkule suke da juna. Kamar as-salatu fil ardi maqsuba, yin sallah a ƙasa wanda yake kwacen ta kai ne ka kwaci buloti ka gina gida. To duk sallar da kai a cikin wannan gidan naka na fuloti na ƙwace ta yi ko ba ta yi ba? Kaga waɗansu malamai suna ganin ta yi, suka ce sallar daban kwacen wurin daban. Waɗansu suna ganin ba ta yi ba, domin lokacin da kake yin sallah ɗin nan ka mamaye wani fili da ba mallakar ka ba, wajen ruku'inka da sujudar ka duk kana yi akan haramun, dan haka sallah ba ta yi ba. Sabani ne mai tsawo tsakanin wannan. Dan haka dai a gaskiya mutumin da yake zai aikin haji ya tabbatar yayi da dukiya ta halal, wannan shine yafi fita daga cikin kokonto. Amma duk wanda da dukiyar haram akwai jin tsoron cewa aikin hajjin sa bai ba.
Assalamu alaikum. Bayan da ya je ya dawo sai ya halarta wannan dukiya ba.
Ban ji ba.
Bayan da ya je ya dawo da wannan dukiya halal, sai ya halarta ko dukiya na haram, sai ya halarta shi wajen in ya sace wannan dukiya ne, amma masu saka gwamnati sai ya biya wannan abin da ya sace kafin ya tafi. Bayan da ya je ya dawo ya ji tsoro ya biya wannan dukiya.
Wannan daban, ai yanzu muna magana a lokacin da ya aikin haji ya biya ko bai biya ba. Kaddara zai zo biya nan gaba, amma dai yanzu lokacin da ya aikin haji ya biya ko bai biya ba, shi ne muke magana akai. Biyan sa daga baya baya warware wata aikin haji, in mun gina fatawar aikin haji ya lalace, abin da yake nuna yanzu ya sake biyan kuɗi, zai sake wani sabon aikin haji.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ana ta malam akan wannan magana ɗin wanda suke kafa hujja da ayan da Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan.
Eh.
Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Eh.
Idan ya dawo ya tuba ya biya wannan laifi.
Eh.
Cewa to wannan laifin yana tabbatar masa da cewa ai
Sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, ma'ana Allah zai musu nuna na aikin zama kyawawa. Ma'ana tunda ya tuba yanzu, tuba sai ta sa aikin hajjin tun da ya mai tangarda sai a gyara shi launi. Shi ne suke nufi. To ayar ba ta nufin haka. A akwai saɓani mai yawa wurin malaman tafsiri dangane da wannan tabdilillah as-sayyi'at hasanat. Me ake nufi da canza mummuna ya koma kyakkyawa? Shin ana nufin canja shirkar da mutum ya yi da bautar gumaka a da an rubuta zunubi, yanzu tun da ya tuba bala a ba da lada a sujud da yawa gunki? Zai yi haka? Zinar da ya yi da aka rubuta zunubi, tunda yanzu ya tuba wannan zinar da ya yi duk sai a lissafa nawa ce kuma a bashi lada a kai. Kaga ba da jin za mu goyi baya aka haka da gaggawa. Shi yasa Ibn al-Qayyim yana da bayani mai kyau cikin littafin sa Hadil Arwah Ila biladi afrah in ban manta ba, dangane da fassarar wannan ayar ya tara maganganun malamai, maganganu masu yawan gaske. Abinda suke cewa yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, ma'ana duk inda yake mummunan aiki da yanzu zai zo na yin ne kyakkyawa sakamakon ne tuba. Shine an canja aikinsa, wannan aikin ba wanda ya wuce ba, wanda zai zo nan gaba ne aka canja shi, ya tashi daga mummuna ya koma ne kyakkyawa sakamakon tuba. Da yana kaza, yanzu ya canja yana yin kaza. Domin duk inda ka ga mummunan aiki dama akwai salihin aiki, sai aka rusa shi, sai aka rinka mummuna a wajen da aka tuba, sai salihin ya zo sake dawowa wurin sa. To shine tabdillahu sayyi'atihim hasanat.
Kuma an yi amfani da dole mudari a wajen ma ibadillah.
Eh, yubadillahu. Eh, to amma duk da haka ai in dai waccan ma'anar da yake ɗauka mudari'in ba lalle ba ne bai ɗauka cewa dan mudari'i na zuwa da ma'anar madi, madi na zuwa da ma'anar mudari. Misali, Allah yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Allah ta yastafi min al-malaikati, yana zaba cikin mala'iku, cewa yana zaba har nan gaba ko ya gama zaba? Ya gama, tunda babu wani annabi bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai kawo da mudari, kaga yana to dai idan ka wannan sai baka tawilin wannan cewa mudari yana zuwa da ma'anar madi, madi na zuwa da ma'anar mudari. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ya riga ya zo ne ko zai zo nan gaba? Zai zo nan gaba, amma sai aka kawo madi wanda ke nuna kamar ya riga ya zo li tahaqquqi ko. Na'am. Eh, to ka samu, bismillah, ne za ka ɗauko littafi. Wato shine Imam al-Ghazali, kafin ka kawo ayar, Imam al-Ghazali ne suka tafiya da malamin sa, sai yan fashi suka tare su. Malamin sa da katuwar jaka a ciki, ba komai a ciki sai littattafai. Sun je gari da neman ilimi, da hadisan da ya jiyo sojan malamai ya rubuce sai ya taho da su. Da aka zo yan fashi suka tare su, suka kwade waɗannan manyan manyan jakunkunan, tsammanin su kuɗi ne a ciki. Yace abin da kuka ɗauka ɗin nan ba kuɗi a ciki, gara in ba ku duk abin da na mallaka na dukiyar ku zina akan ku ba waɗannan littattafan. Suka ce saboda me? Yace duk karatun da na je na wajen malamai shekara kaza shine a nan gurin a rubuce. Yanzu idan kuka ƙwace kuka tafi da shi, kun cuce ni, kun mayar da ni baya kenan. Imam al-Ghazali ce tun daga nan sai na ɗauki izina. Sai yan fashin suka fara dariya, suka ce yanzu kenan duk abin da ka karanto shine a nan, amma ga dama sai mu ƙone shi, daga yau ka zama jahili kamar mu. Imam al-Ghazali ce tun daga nan ban taɓa dogaro akan exercise da biro ba, sai dai in haddace akan kwakwalwata, dan na san ko biro ya bata abin nan. Ni ne suke cewa wai laysa bi ilmin ma hawal qimatru mal ilmu illa ma hawahu sadru. Suka ce abin da littafi ya riƙe ba shine ilimi ba, abin da zuciya ta haddace shine ne. Sai da wanda murka a ban kace mai gwiwa ba, wa'azi ne maka.
Ga farkon magana ne a kawai dan na karanta maka ga nuna maka.
Bismillah.
Yake wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khairun fadhkuru isma Allah 'alayha sawab ila akhir aya.
To da kyau, wannan ita ke nuna kenan raƙumi a yi masa mai a fassararsa shi
A da aka ba
a tsayar da shi a kafa uku sannan a soke. To abin da yake nufi da sawa suna jere.
nan ma bai wannan fasara ma haka ya nuna shi ma ya riƙe a gaba uku.
Cewa me? Eh, ai ba lalle a jere din sa iya wa kafa uku, sa iya ba kafa uku ba. Ba wani nassi da ya ce dole sai a kafa uku, ta yadda in na bar su a kafa su huɗu shikenan. Amma abin da shari'a take kallo wajen soke raƙumi ko yanka dabba, hanyar da zaka samu sauƙi kuma a ciki babu azabtar da dabbar. Dan dire da wa sauka a gaban raƙo annabi ya hana, ko a gaban kaza annabi ya hana. Ya ga wani sahabi ya zo na ga rago a riƙe yana wasa wuka, ya ce ina ma ka wasa tun kafin a kawo shi, shine fa alkhairi. Ina ma ka wasa tun kafin a kawo shi. To abin da ake kallo ne a yanayin da ba za ka azabtar da dabba ba. Amma cewa dole sai a ɓangaren dama, a ɓangaren hagu, a kafa uku, a kafa ɗaya ko a kafa na duk wannan ba nasi ne tabbatar ba. Ka fahimta da kyau?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mana kamar mun zauna Makka, misali kamar wanda ke zuwa makaranta ka yi karatu. Suna da duk lokacin da za a aiki Makka suna da damar su ne, ko kuma suna bin hanyoyin da ya kamata mutum ya kuma ta aiki a Najeriya. Ko kuma mutum ya tashi zuwa kawai sai.
Ka ga tambayar ba ta shafi aikin hajji ba. Domin da ta kai duk shekara da suka aikin hajji suna da falala sai ce eh, amma za su suna da damar su yi kaga su a ka'idar hukumomin Saudiya shine duk wanda ya aikin hajji shekara so ɗaya ba zai kare ba sai bayan shekara 4 inda yana zaune a ƙasar. Saboda mai dan kai ya haifar da cunkoso.
In aka ce kowa zai yi, to sai a haifar da cinkoso da yawa, wanda zai zo daga wajen ƙasar kuma adadin sai zanto kaɗan, ko kuma an matsanta musu da yawa. Dokar da suke bayarwa kenan. To amma mu ɗalibai mun yi ta amfani da dabaru daban-daban, muna zuwa mu duk shekara sai mun yi da dokar su da komai, amma tunda ka saba da ƙasar, ka san yadda za ka yi ka fice. To amma duk da haka waɗansu malamai suna cewa idan muka yi haka ba aikin hajji bai ba. Nan ma akwai ta muƙabala tsakanin mu da malamai a lokacin nan. Ana hutu ne lokacin. To sai aka gabatar da aikin haji, amma da ya zo karatu a babin da muke karanta yanzu na aikin haji, sai ji waɗansu bayanai da dama waɗanda sun sha bamban da abin da ya aiwatar a aikace. To yanzu menene abin yi? Abin da za mu ce shine, tunda dai ka yi iyakacin ƙoƙarinka, muna fatan aikin hajji kai zanto karɓaɓɓe. Sai dai idan ka samu hali kuma ka sake komawa aikin haji, kaga sai ka sake yin gyara. Wato aikin haji yana da wahala, ba ya da wahala. Wahalar sa shine duk wanda zai yi shi a karo na farko sai ya bashi wahala. Kuma kasancewar ibada ce wadda take maimaituwa sau ɗaya a shekara, shi yasa take da wahala. Duk yadda kai karatu, idan ka je aikin hajjin karin farko sai ka rikice kai kanka in ka zo ya aikace. To don haka sai yasa mafi kyau idan mutum zai tafi ya tsaya a natsaye ya fahimci meye abubuwan da zai ya je ya iyakacin yin sa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma duk lokacin da ka je aikin hajji karo na biyu, sai ka ga cewa ka fi natsuwa sama da na farko da kai. In ka koma na uku, sai ka ga ka sake yin wani abin da da a na biyu ba haka ne shi ba. To shi yasa dai ita ibada kullum abin da ake so kai iyakacin ƙoƙarin ka yadda zaka yi bara'atu zimma ɗinka, ka sauke nauyin da ke kanka, ba ka yi sakaci ba. Wani kuma yake cewa shine zai tafi aikin haji, sai ya samu littafi da aka wallafa cikin harshen Hausa ko kaset da wani malami ya bayani kan aikin haji, ya tafi da shi yana je yana yi. Ya halatta, ya halatta. Wannan zai iya zama wajibi ma ga mutum inda ya san ba zai iya rikewa ba, ya tafi da littafi a hannu yana karantawa. Duk rukunin da zaka yi shi ka tsaya ka karanta shi ana ya gobe zaka je ka yi shi, kai masa kyakkyawar fahimta, kaga sai ka je ka yi aikace. Amma abin da ya fi daɗi, ka samu wani malami na sunna ya kasance kana kusa da shi, ba abin da yake ce ma ka tambaye shi ya faɗa maka. Wannan shine fa komai daɗi. Amma littafi da kasa duk za su taimaka maka taimako mai yawan gaske, sai dai in ga malami aure su kuma ya fi kasa amfanar su.
Malami, sulhun Hudaybiyar da nake so san cewa wannan na baya me yake karantar da mu?
Abin da ke karantar da mu haƙuri wajen da'awa, kuma cewa yau ka haƙura an yi maka abu kaza ba shi ke nuna ba za ka ci nasara ba, mai yiwa goben shi ya fi dacewa. Duk me yasa annabi ya karɓi wannan sulhun, tare da cewa a sharuɗan da aka yi a zahiri musulmai na ganin an kware su, ko kai ma a nan gurin ka da cewa an kware musulmai, amma annabi ya haƙura saboda me? Dan baya bai damu da haƙƙin yan uwa musulmi ba ko alama. A lokacin in annabi ya ce zai shiga Makka da ƙarfi zai iya, dan mutum 1400 sun ishe shi yaƙi sallallahu alaihi wasallam. A Badar ai ba su kai haka ba, su 300 da wani abu ne, amma yanzu 1400 kuma duk sun yi baya akan mutuwa. Aka ga ba magana, ka samu abin da kake so. To amma in suka shiga Makka za su yi kan mai uwa da wabi, su kashe wannan su kashe wannan. Akwai musulmai maza da mata wanda sun musulunta amma sun koya musuluncin su a zuciya, za ta sa jin tsoron kafaran Makka. Ko musulmai in kuka je ba ku san su ba, kila ku kama hasu ku kashe. To kashe mummuni guda ɗaya ɗin nan illa ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce walaula ba walaula an kataba Allahu ba, walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Farkon aya, huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ubangiji shi ya kare hannunku ba ku far musu ba, ya kare hannunsu su ma ba su far muku ba su kafirai. Sai aka tsaya aka yi sulhu daidai lokacin da gashi ga ku ga Makka, ya hana ku shiga Makka, ya hana hadaya shiga Makka, ba ta yi sadakin Allah inda za a je a yanka ba, kuka yanka daga nan kuka koma. Shine ce walau la rijalun mu'minuna sa mu'minatun, can ƙarshen aya ta gaba kenan, lam ta'lamuhum an tatawuhum, ba dan waɗansu mazaje mummunai ba, maza da mataye mummunai mata da ku ba ku san su ba, an tata'uhum mai yiwa ku je ku far musu, fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilmin, ƙarshe zunubi ya same ku ba tare da kun sani ba. Ba dan su ba da Ubangiji ta'ala ya ba ku izini kun yake su. Da haka can ƙarshe sai ce law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima.
Da wannan mummunan na Makka da na cikin garin Makka da suka ɓoye imaninsu da sun fito, to da mun umarce ku fito Makka, amma ba su fito ba. Shi yasa jinkirin da aka yi na shekara sai suka samu suka fito. Kuma da shekara sai aka je kuma aka shiga Makka, waɗansu suka fito, waɗansu har yanzu nan. Aka je aka shiga Makka, aka yi umara lami lafiya, ƙarshe aka zo aka yi fatawa Makka ba tare da an yi hasaran jinin kowa ba. Wanda ma suka yi adawa suka zo suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To kaga wannan riba ce. To wannan shine kaɗan a daga cikin littattafai masu kyawu a wannan babin, littafin Ibn al-Qayyim. Dan idan ya kawo kowace gazuwa ko ya kawo kowace waƙiya da ta faru lokacin Annabi, sai ya ce ga durus din da ke ciki. Littafin Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yana da kyau a wannan babin nasira ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har yanzu abin da ban fahimta ba malam, dangane da sa'ayi na mai tumati, bayan ya yi sa'ayi na umra, yaushe ne zai yi na aikin ainihin aikin hajji?
A sai ranar sallah, sai bayan ya zo ya tawaful ifada, da ya yi sa ina umra ba sai kayansa ba. To idan ya je ya dawo kuma yaushe ne zai dawo na aikin haji?
Ran sallah.
To ranar ne zai sa yi din. Abu ne mai sauƙi ƙwarai.
Ba wata kamar wani fatawa da suka bayar wancan wani wa'azi da aka yi a siyan bari.
Cewa me?
Game da tabbatarwa da kai akan cewa za a iya bin masu buɗe sallah a wani shekara ɗaya na jin ko ta wuce ma.
Me ya kawo musu buki sallah a yanzu ko muna magana aikin haji?
Ai saboda an ce rawa dan.
A'a, wannan ne masu wannan ne. Wani yake cewa shin ya halatta a yi risa'i ko bai halatta ba? Abin da ake nufi da risa'i a larabci shine wato nuna jin takaici game da mutuwar wani. Wani bawan Allah ya mutu, ku nuna takaicinka game da mutuwarsa a rubuce ko a waƙe. Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan ya halatta in dai magana da zaka yi babu guluwi a ciki. Sahabbai sun rinka yi wa juna risa'i idan ɗaya daga cikin su ya mutu. Haka tabi'ai sun rinka yi wa juna risa'i, wato a cikin abiyat shi'iriya, cikin baitoci na waƙe, ka rinka ka ambaci ayyukan sana alkhairi ba tare da zurfafawa ba, ba tare kuma da wuce gona da iri ba. Wannan babu laifi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ka malam dangane da maganar sallah a masallaci ɗin nan.
Eh. Eh, wannan aya da Ubangiji yake cewa innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'an al-akifu fihi wal bat. Akwai maganganu da dama na malaman tafsiri akai waɗanda za su iya halarto ne yanzu. Magana take cewa sawa'an al-akifu fihi wal bat, wato mazaunan Makka da wanda yake bako daidai wa daida suke a cikin Makka. Da wannan ne waɗansu suke kafa hujja da cewa a Makka ba a mallakar gidaje, sannan a Makka ba a yin haya. Idan ka gina gida sama da buƙatar ka, bako ya zo zai kwanta ya fita firi ba ko kwabo, saboda Allah ya ce sawa'an al-akifu fihi wal bat. Akwai malaman tafsirin da suke da wannan fassarar, akwai malaman fiqhun da suke da wannan ra'ayin. Akwai kuma waɗanda suke cewa abin da ake nufi sawa'an al-akifu fihi wal bat, wato da ɗan gari da bako dukkan su hukunci ɗaya ne a wurin su wajen girmama garin Makka, wajen girmama masallacin Makka. Dan a ƙarshe yayi magana akan sabo ne, ya ce wa man yudhi fihi bil hadin bi zulmin nuzukahu min azabin alim. Dukkan wanda ya nufaci yin aikin sabo a Makka, nufin na zuci kadai, sai an maka azaba ko ka fasa. To ballantana mutum ya aiwatar. Makka tana da khasiyya, ban sauran garuruka in kai nufi baka aiwatar ba ma lada za a baka, amma Makka nufin ma kawai illa ne. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzukahu min azabin alim.
Salamu alaikum.
A ba wannan ba ne ba. Ba yanda za a yi mutumin da ya salla a Makka da wanda ya salla a nan Bauchi ko daga Abuja ba sa zama daidai. Tun daga shi hadisin Annabi ya bayyana mana. Ba san ne birnin tarayya ba. Na'am.
Akar makalla, wato akwai wani abin da ke faruwa yanzu wanda nake gani ya kamata mu yi bayani.
To Allah sana sani.
Kiristoci wasu daga cikinsu suna riƙe wasu hujjoji, suna samun wasu daga cikin musulmai suna musu magana akan Trinity, wato kasancewan su yadda suka yarda da cewa Allah Allah. Wato abin da suke magana shine kamar su kawo misali da inna anzalna, inna nahnu nazzalna ala, da sauran wayanda abin da suke magana mu kamar yadda Allah yake faɗa mu. To sai su samu mutane suna kawo musu cewa kuna ce Allah mu mun ce Allah uku kaza kaza kaza. To wannan din ba cikin Alƙur'ani ya fito ba, gashi ai Allah ne yake faɗa cewa mu shi da wa da irin wayannan abubuwa. Saboda haka suna rikitar da wasu jama'a. Nake gani ya kamata
Wato wannan abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Ina jin kun ji abin da dan ya faɗa. Cewa waɗansu daga cikin 'yan mishan sukan samu waɗansu masu rauni cikin musulmai su ce kuna inkarin aqida ta Trinity, wato at-tathlith, cewa Allah uku ne. Gashi ko Allah cikin Qur'ani su dama sai ce mun yi kaza, mun yi kaza, wanda ya nuna ba shi ɗaya ba ne ba. To kaga a nan gurin su a church ake koya musu wannan. Ba addini da aka gina akan jahilci irin Christianity. Duk inda Allah ya siffanta su cikin Qur'ani yana siffanta su da jahilai ne, abdalli ne yake siffanta su. Yahudu ne malamai amma son zuciya ya halakar da su, amma wannan jahilai ne, jahilci ne kai su ya baro. In ba haka ba duk wanda ya faɗa maka haka a matsayinka na musulmi zaka tambaye shi Qur'ani da wani yare aka saukar da shi. Dole ya faɗa ma da yaren shi, yanzu an ba shi fassara ne ko? To Qur'ani da wani yare ya sauka? Ko ya ce maka da larabci ko ya ce maka ban sani ba. In ya ce da larabci shikenan ka samu abin da kake so. In ma ya ce ban sani ba yanzu sai ka ce to kaga baka san ba yaran da aka saukar da shi yanda larabci ne. To a ɗabi'ar larabci yadda ɗabi'a ta language ɗin yake, ka iya cewa mu a lokuta guda biyu. Imma mu kana nufin kai da waninka, imma mu kai ɗaya amma dan nuna ji da kai sai ka ce mu muka yi kaza, ko da kai kaɗai ne kana faɗin haka a larabci. Ita ce nun ɗin da a ƙa'idar larabci ake kira nunul mu'azzim nafsahu, nun ta wanda yake girmama kansa da jin bunƙasa da kansa. Akwai wanda ya fi Allah jin bunƙasa? Walahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Kibriya'u fa Allah shi ke da ji da isa a sama da ƙasa. Yau akwai mai ji da isa ko a sama ko ƙasa in ba Allah? Babu shi. Da haka sai ce mu ko da shi kaɗai ne. Wannan a larabci ana haka. Mutum ko da shi kaɗai ne na gari a tsakiyar mutanen barna shi ne al'umma ɗin, kamar da Allah ce inna Ibrahima kana. To shi kenan Annabi Ibrahim su uku ne shi ma a jikinsa ko shi ɗaya ne? Ko a Bible shi kaɗai ne? To amma Allah ya ambace shi suna mai umma saboda mai ɗaiɗaikun siffofi da ake buƙata al'umma su siffanta da su ya tara ya siffanta da su shi kaɗai. Su kuma al'umma suna zero, da haka sai zama to shine wa al'ummar, su kuma sun zama zero. Saboda menene dan adam shine sifa, qualities din, ɗabi'u, halayya su ne dan adam din. To su ba su da su, shi ya tara shi kadai, kaga ya zama shine al'umma, su kuma sun zanto sai dai a yi kirge kawai, amma ba al'umma ba ne ba, saboda babu siffa ta da ake buƙata wajen al'umma da su. To wannan shine ansar da ake ba su, cewa Qur'ani ya sauka da harshen Larabci bilisanin arabiyyin mubin. A ka'idar Larabci kana iya cewa mu ko da kai kadai ne, in ya zanto kana nufin girmama kanka ko ji da kai, wanda Ubangiji ta Allah na da wannan matsayin. Kai dan adam ne ba yadda baka nuna kai mai ji da kai ne, Allah ne yake da wannan. An gane ko? Yawwa. Kuma ko da shugaba zaka gana cewa mun yi kaza, mun zartar da kaza, lokacin da yake maganar su nawa suke yi, ruhi nawa ne a jikinsa, amma zai ce mun yi kaza.
Salamu alaikum.
Na.
Malam, ka taɓa karanta mana hadisi a nan na Aisha.
Cewa me?
Da Annabi yake cewa qatalallahu Yahuda wa nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. A ƙarƙashin wannan hadisi suka fa mana hujjar bai halatta a yi sallah a makabarta ba da sauran dai hukunci da sauransu. To sai muka samu wani malami kuma yana bayani cewa sallar da Annabi hana a makabarta ita ce mai ruku'i da sujada. To wannan abin ya ɗaure mana kai sosai, saboda idan aka yi makabarta za mu yi ƙoƙarin mu abbaka wannan sunna, wasu masu wacce fahimta su ce a'a, ai sallar da Annabi ya hana mai ruku'i da sujuda ne. Wannan zai kawo mana abin da sai san muke so malam ya dan mana.
Annabi da ya hana sallah a masallaci da yake a makabarta. Sallah kuma ana ɗaukan ta ne akan itlaq, baka iya da'awar taksis sai da nassi. Inda yana so ya kafa hujja ma ga hujjar da ya kamata. An zo an faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bawan Allah ya mutu da daddare. Sahabbai sai suka je suka binne shi. Washe gari Annabi ce me yasa ba ku je kun tayar da ni ba? Suka ce ai ya mutu cikin dare, sai muka ga bai kamata a ce sai mun taso ka ba, kuma dan wani ma sai mun taso ka. Annabi ce wani? Yace ku nuna mun kabarin sa. Aka nuna masa kabarin sa, ya je ya tsaya a kabarin sa ya masa sallah. Wannan ya fi hujja ma sama da su kawo wancan. Kaga yanzu wannan na kara musu ƙarfi ne kan hujjar kafin in rushe ta. Ko ba haka ba? Wai dan wata rana ya iya kawo maka wannan. To ita kanta wannan ba hujja bace ba. Da bakinsa ya hana mu, ya je yayi a aikace. Idza ta'arada al-qawl wal fi'lu ayyuhuma yuqaddam? Al-qawl muqaddamun ala al-fi'li لاحتمال أن يدخل في الفعل التخصيص ولا يدخل في القول التخصيص. قاعدة sananniya wajen malamai. Sai Annabi ya ce ku bar kaza, a aikace sai ya zo yayi. To tsakanin aikinsa za mu yi koyi da shi ko mu bi umarninsa da ya ce kar ku yi? Dole za a bi wannan hanin da yayi ne cewa kar ku yi. Ka'ida kenan. A baki Annabi ya hana, ya ambaci la'anta. To ko da shi ya je ya kai ba za ka yi ba, dan shi ya iya wa taksisi ne nashi. Ko ba haka ba?
Amma hanin da ya ko babu taksisi, tunda ya hana al'umma ne gaba ɗaya. Yace la tusallu ila al-muqabiri wa la tusallu alaiha. Ka gani, kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, kar ku yi sallah akan kabari. Duk wannan annabi ya hana kenan. Da haka idan an samu waɗansu halaye ɗaiɗaiku da shi annabi ya ba sa kore wancan hannun nasa. Makwarar abin da za a iya cewa wancan abu annabi ya yi kila taksisi ne, ko karo na biyu mu ce wancan abu ya halatta a yi ga mutumin da ka samu tabbas ɗin an binne shi ba a yi masa sallah ba, sai kuka zo daga baya, ya halatta mu je har kabarinsa bi masa, dan ba za mu ce bari mu tono shi ba. Sai ya zanto wannan ya shafi wani hali ne mutum ɗaya. Wancan ka iya cewa ai sahabbai sun yi da haka annabi ya maimaita, yo da addu'ar dukkan sahabban duniya da addu'ar annabi ba, kaga ba za a haɗa ba. Saboda haka wannan shine ka'ida dai, ba a yin sallah cikin makabarta. Ina ganin jama'a ya kamata ku hakura. Eh, bismillah na ƙarshen.
Yawa da wacce da abin nan ka tabbatar da cewa za a iya bin wato wanda ya masu buki sallah. To sai wata aka tambaya ana aka ce to kace makaruhi ne, to shi abin ya
Ni ban ce ba, lalle baka ji ni ba.
A makaruhi abun nufi me mai jami'i a masallaci abun nufi.
To dakata, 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 kar ka hada magana guda biyu, matsaloli ne guda biyu.
Cewa
Matsala ta ɗaya, maimaita jami'a masallaci, ko ba haka ba? Matsala ta biyu, halaccin bin masbuki sallah. Bin masbuki sallah ya halatta. Wannan hatta a littattafan malikiya sun nuna haka, sai dai mutane ba sa fahimta. Za ga sun ki a wani wurin, amma akwai matsalar da suka kawo wanda suka nuna ya halatta. Dan me? Suna magana cewa kai ne ka shigo masallaci sallah, ka samu limami a raka'ar ƙarshe, tare da shi da mamudinsa suna sallah, suna cikin raka'ar ƙarshe, sai ka shigo ka shiga wannan raka'ar. Kafin liman ya kai ga kammala wannan raka'a sai alwalarsa ta warware. Da ya tashi jawo wanda zai sallah sai ya jawo ka kai limanci. Ba suna kawo wannan ba? To idan ya jawo ka kai limanci, ya za ku yi? Kaga ai ba su ce bai halatta sauran su bi ka ba. Yanzu tambaya suke, ya za ku yi? To dan Allah, kai da aka jawo ɗin nan da ka shigo yanzu, me matsayinka? Masbuki ne, kuma an sa ka me? Kuma yanzu ana maganar waɗannan su bi ka. A sai an tabbatar da matsalar tuntuni, mu ne ba mu fahimta ba, an tabbatar da ita tuntuni. Yanzu ya rage yaya za a yi kai da aka jawo, yaya za ku yi? Ba wata matsala ce mai wahala ba, matsala ce mai sauƙi. Yanda za a yi dai, shi dai ya san a raka'a ta nawa yake, ko kuma kun san a ta nawa kuke, zai ci gaba da sallarsa, ba ruwansa da ku. Wurin zaman ku ne ba ruwan zaman ku ba ne, bai shafe shi ba. Shi wurin zaman sa nan zai zauna, wanda ba zaman sa ba nan zai zauna ba, ba zai zauna ba. Ku kuma kun riga kun tabbatar raka'a ƙarshe ce, ana yin sajada ɗin nan ta ƙarshe cikin raka'ar ya dago ya miƙe, ko kuma sai ku yi zaman ku. Kuna ta jiransa har sai ya je ya gama raka'a hudunsa ya dawo ya zauna ya sallama, sai ku yi sallama. Dan ba za ku yi sallama ba kafin sa, kuma ba za ku bi shi ba. Idan kun bi shi kun ƙara raka'a, ko babu wani dalilin ƙara raka'a, domin duk wanda ya ƙara wani abu cikin sallah da ganganci ne matsayin sallarsa ta rushe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Saboda haka ga wannan mutumin masubuki ne, da haka bin masubuki sallah wannan ya halatta. Duk wanda ya ce bai halatta ba sai a ce me dalilin ka? Al aslu shine al jawaz. Mu muna nan baqina ala al asl, nabqa ala hadha al asl, la nantaqilu anhu wa natrukuhu illa bi dalil. In mun samu dalilin da ya haramta sai mu bar asalin, in ba haka ba ya halatta. To shikenan, menene alakar wannan da alakar karhanci a sallah a masallaci? Menene ta sallah a masallaci suna da bambanci ƙwarai da gaske, domin wannan har yanzu akwai dangantaka tsakanin sallar waccan ta farko da ta wannan ta wani ɓangare. Don wanda kake bi sallah an ɗauke masa iƙama a can gurin, bai yi iƙama ba, kabbara kawai yayi shiga. Kai ma kuma ya ɗauke maka iƙama, da ka zo baka yi iƙama ba, kabbara kawai ta ihrami kai shiga da niyyarka. Akwai burkushin watan sallar, amma waɗansu mutane su kawwane jam'i ibtida'an shine ake magana. Kafin sunan da kyau na kaga suna da bambanci da juna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Akwai wa'azi ko yau da daddare, kun ga tambayoyin ku ba na so in ce muku ba zan ansa ba kuma.
Yana haɗu da wancan ne.
Eh.
Yana haɗu da wancan ne.
Da wancan?
Da wanda ka amsa yanzu.
To shine me?
Idan ya zama masbukin nan sun kai biyu ko uku wanda sun shiga sallah tare a lokaci ɗaya. Idan wannan mutum wanda Imamu ya jawo shi na shi ma ya zama Imamu yanzu. Wanda sallarsa ya cika sun zauna Suna jira Imamu. Wanda sun shiga tare da su ma za su zauna su jira Imamu ya sallama su tashi su Ko kuma su ma sun tashi tare.
A dan me za su jira shi su kuma? Su za su tashi, su sallar su ta kare ne? A sallar su ba ta kare ba. Ai wannan wadda cewa ba za su zauna ba. Me yasa muka ce kar wadancan su tashi? Dan bai halatta shi daɗi ba.
Abin da ya jawo tambaya saboda bayani da aka yi a cikin mutasar ne.
Cewa su ma za su zauna?
Eh.
A.
Sun fi bayan shi ya gama sallar sa ya sallama, shi ne sai su tashi su cika za su.
Ka'ida sai sun bi shi. Ai sallar su ba ta kare ba. Wato masail na fiqhu, kullum ina son musamman yan uwa ɗalibai da suke iya karatun larabci, wato su rinka komawa littattafan da suke har hada maganganu haka da koro dalili, kamar littafin Bidayatul Mujtahid. Littafin Bidayatul Mujtahid yana da matuƙar kyau, kuma gashi malamin malikiya ne, an gane ko? Kamar littafin Nail al-Awtar na Imam Shaukani yana da matuƙar kyau a wannan babin. Littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, littafin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na Imam An-Nawawi, akwai Az-Zakhira na Shihabuddin Al-Qarafi, dan malikiya ne shi ma, juz'i 13 ne. Kaga shi ma fiqhul muqaran ne, zai kawo malikiya da sauran mazhabobi a hada. To irin wannan sai ka ga maganganu na malamai daban-daban, kowanne ga madogararsa. To a nan gurin ne za a ga wanne ne yake da dalili mai ƙarfi, wanne ne wanda ba da dalili mai ƙarfi, wanne ne wanda yake kiyasi bayan ga nassi, kuma an san la qiyasa fi mawridin nas. Sai ga wannan ya taimakawa ɗalibai masu karantarwa sosai. Allah dai ya taimaka mana. Ina ga sai mu dakata haka da mu yi haƙuri. Kuma sai lokaci na gaba, dan gobe zan yi tafiya, sai kuma na sake dawowa insha Allah. Allahu akbar. An ce akwai wa'azi bayan sallar isha'i ɗin nan, a nan a unguwar Jaki, bayan kammala sallar isha'i ɗin nan. Allah shi ba da ikon halarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.